Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin koyon karatun Turanci kashi na takwas. A wannan darasin za mu bayani ne akan wasalin U inda ya zo ya haɗa N a gabansa. Duk lokacin da ka zo ka samu yanayi wadda ka ga U sannan a gaban shi akwai N, za ka kira wannan U ɗin ne kamar kiran A namu a Hausa. Don haka ashe idan ka zo ka samu baƙi da UN a cikin Turanci, yana daidai da ka zo ka samu irin wannan baƙin ne da AN ko kuma in ce da A na a cikin kiran namu na Hausa. Don haka misalan da suke ɗaukan irin wannan fasali su ne kamar irin ka zo ka samu FUN, ba za ka ce fun ba, yadda za ka ce fan. Haka kuma wannan za ka ce gun. Idan aka ce fun ana nufin dariya. Idan kuma muka ƙara NY a gaba sai ya zama funny, ma'ana abun dariya, ko kuma in ce mai ba da dariya. Haka kuma idan ka zo ka samu GUN ana nufin gun ba gone ba. Yawancin mutane suna kiran shi da gone, amma asali yadda ya kamata ka kira shi shine gun. Sannan fassaran gun yana nufin bindiga. Sannan wannan kuma za ka ce sun, fassara shine rana. Ashe idan na ce sunny ina nufin mai rana. Idan na zo na ce sunny day ina nufin yau ana rana ko kuma yau akwai rana, ma'ana hasken rana kenan. Sannan idan na zo na ce run ina nufin gudu, ma'ana run gudu ba run ba ne kamar yadda muke kira wani lokaci, ko kuma in ce mu masu koyon karatun Turanci sai ka ji muna cewa run maimakon run. Haka kuma wannan za mu ce runny, ma'ana mai gudu. Kamar misali yoyon hanci za mu ce runny nose. Amma abin da yake nufi an yi amfani da kalmar gudu, ma'ana kamar a ce hancinsa na gudu, ko kuma dai misali kawai a ce yoyon hanci kawai. Idan mun duba cikin kalaman nan za mu ga cewa wannan U ya yi kira kamar A a kiran Hausanmu. To, sai dai kamar yadda muke gaya muku cewa duk wani ƙa'idodin da ka kawo sai ka samu wani wurin da ba a samu wannan ƙa'ida tana biyuwa ba. Idan ka samu wani wuri inda aka samu baƙi U da kuma N, amma ka ga wannan UN ɗin ba zai kirawo, ko kuma in ce wannan U ɗin ba zai kirawo a A namu a Hausa ba, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Zuwa yanzu ina fatan karatun Turanci bai zama ruɗani kamar yadda yake a da ba, kasancewa mun yi darussa da yawa waɗanda suke koya mana ƙa'idodi da yawa waɗanda za su kore mana wannan tantama ko kuma in ce ruɗani da ke tattare da karatun Turanci. Idan har yanzu kana samun ruɗani wurin karatun Turanci, baka ga waɗannan darussa ba ne, ko kuma in ce kana buƙatan ka maimaita, ko kuma in ce ka riƙe waɗannan ƙa'idodi da kyau. Ganin waɗannan darussa da kuma riƙe waɗannan ƙa'idodi zai baka daman karanta karatun Turanci kamar yadda kake karanta Hausa. Ba za ka samu wani damuwa iri wadda ake cewa ai Turanci babu wasula ko kuma baƙaƙen ma wani lokaci da yawa a wuri ɗaya. Ko kuma mutane ke cewa ga wasalin amma kuma ba shi ne ya kamata ya kira ba. Misali ka zo ka samu A, maimakon ya ce A ɗin sai ka zo ka ji ya ce A da sauransu. Don haka domacin ka fita daga ruɗani na wannan karatun Turanci, ka je ka kalli waɗannan darussa kuma ka iya waɗannan ƙa'idodi da kyau. Duk inda ka shiga za ka yi karatun Turanci kamar yadda ya kamata a ce kowa ya karanta waɗannan kalaman Turanci. Idan kana so ka ga darussanmu za ka same su a YouTube a channel namu mai suna My New Science School, sannan a cikin playlist mai suna darussan koyon karatun Turanci ko kuma koyon karatun Turanci. Idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ko kuma wasu darussan da suka wuce a baya, za ka yi mana shi a comment ƙarƙashin wannan darasi ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.